Malam, idan mace ta shafa turare daidai kamar ta yi zina da ta tafi uwa?
To, bara wannan abu al'amarin ba mutlaqan ba ne, don abin da hadisi ya ce ayyu mamra'atin istatarat famarrat ala rijalin liyajidu min rihiha fa hiya zaniyah. Duk matan da ta sa turare sai ta zo ta wuce maza don su ji ƙanshinta, to hukuncin ta yi zina. Kaga ta sa turaren don maza su ji ƙanshi, ta zo ta wuce a gaban maza don su ji ƙanshi, kaga wannan neman fitina take yi, to wannan zina ne ta aikata. Amma wanda ta sa turarenta irin na mata ba ko mai ƙanshi ba, domin wani ɗan tururi-tururi na jikinta a daina jinsa, ta zo ta kama hanyarta tana tafiya don wani ya ji ƙanshin, ba za a ce ta yi zina ba. Ko kuma gidan biki ta je wajen mata ‘yan uwanta, ba za a ce kuta-kuta kar ta sa turare ba, domin hadisin cewa ya yaji domin riha, don su ji ƙanshinta. So da haka kenan turaren in zai zama fitina, mace bai halatta ta sa ba. Wato in kin zo kin wuce, za ma kowa zai ji ƙanshin ya waiwai, a kai wannan mata akwai turare wani. To kaga wannan turaren maza ne, namiji ne yake sa irin wannan turaren. Turaren mata shi ƙanshinsa sai an zo kusa da mace ake ji, kusa da ita za a ji ƙanshinsa. Amma na namiji kuma fau daga nesa ana jin ƙanshinsa. So da haka in ta sa turare don neman fitina, don ta fitinar da maza, don ta tada shirme, ta tada sha'awa, to wannan kuma kamar ta yi zina ne. Amma ta sa turarenta saboda ɗan tururi-tururi na jikinta, ta ɗan ji ƙanshi, wani ma bare ji ba, sai in wanda wacce ta zo kusa da ita za ta ji, wannan halal ne, ko da kuma unguwa za ta ji. Na'am.
Malam, ya halatta mutum ya kira wani da sunan ɗan aljanna? Misali kamar miji ya kira mata ko mata ta kira mijinta.
Eh, to in ya faɗa a matsayin fata na gari ne, misali yanzu mutum ya maka abun kirki sai ka ce ɗan aljanna, ai ka roƙa masa aljanna ne, wannan ba wani abu. Ko irin wasu a makarantu za a ga malami mai na kirki ne sosai, yana tausaya ɗalibai, sai ka ga ɗalibai suna masa laƙabi da ɗan aljanna.
Tabbas.
Yanzu a Kano makarantar da ne ta Secondary School for Arabic Studies, Madrasatul Ulum Islamiyya, akwai malamai biyu da ake musu laƙabi da yan aljanna. Kowa in kawai sunansa sai ka ce ɗan aljanna sai a gane. So da haka wannan ba ne ba ne, ma'ana ana masa fata aljanna. Ai shi wannan abu ma ba a iso shi, ba zuwa a ce masa wane dan aljanna, su ɗaliban ne in za su kwatanta shi sai su ce ɗan aljanna. To kaga wannan ba matsala ba ne, ma'ana suna masa fatan aljanna ne. Amma haka kawai a ce an bashi aljanna ne, to wannan kan babu dama, bai halatta ba. Na'am.
Ta ce mace mai shayarwa da ta sha azumi, biyan azumin ne za ta yi bayan Ramadan ya ƙare ko ciyarwa kawai za ta yi?
Biyan za ta yi, biyan azumi, don ba dalilin da ya nuna cewa ciyarwa kawai za ta yi. Hadisin da ake kafa hujja da shi ba hujja ba ne, domin inna Allaha wada anil musafiri abun shatar as-sala wa anil musafiri wal murdi wal hamili as-sawma. Allah ya ɗaukewa wanda yake matafi rabin sallah, ya raka'a biyu, sannan ya ɗaukewa matafi da mace mai ciki da kuma wacce take abun nan take shayarwa azumi. To an ɗauke musu azumin, ai an ɗauke musu na wannan lokacin ne, ba an ɗauke musu gaba ɗaya ba. Shi yasa matafi in ya sha dole ya biya, nassin Alqur'ani ne. Marar lafiya shi ma an ɗauke masa, amma in ya samu lafiya zai biya. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. To da haka wayannan da su biya, amma da su rama, za su ciyar ko ba za su ciyar ba bayan sun biya? Shine wasu malamai suka ce za su ciyar, wasu suka ce ba za su ciyar ba. Wasu suka yi tafsiri in ta sha saboda tsoron ɗanta za ta ciyar, in ta tsoracewa kanta ba za ta ciyar ba, amma saboda ta rama, saboda in ta tsoracewa kanta kaga mara lafiya ce kenan, don mara lafiya in ya sha ya biya ba zai ciyar ba. So da haka amma biya kan wajibi ne a bisa zancen da ya fi inganci.
Wannan take cewa malam, ta yi tambaya guda biyu. Ɗayan take cewa tana da ciki da ya kai kimanin wata 3, tana da kuma jaririya ƙarama sosai, sai ta je ta zubar da cikin dab da Ramadan, jini kuma ya ɗauke. Ta fara azumin ɗin da kwana 4 sai jini ya dawo mata. To yanzu yaya za ta yi da azuminta? Sannan tambayanta na biyu kuma shi zubar da wannan ciki da ya kai wata 3 laifi ne?
Sai an gaya mata?
To.
A ita ma ta san laifi ta aikata. Saboda aka ba halatta mace don ɗanki ƙarami ne, wace ba zai rayuwa. Akwai matan da sai sun haihu ma suke daina shayar da 'ya'yansu.
Za su haifi yaro su yi wani cikin su ci gaba da shayar da yaro yana shan nono, sai sun haihu sai su yaye shi su ci gaba da shayar da ɗan, ba abin da ke faruwa. Amma akwai matan da ɗanta baya iya karɓan nonon ta in tana da ciki, in ya sha zai cutu, to wannan sai a cire shi a dinga bashi madara, ko da wata 6 yayi a ci gaba da bashi madara, ba matsala ba ne. Dama shayarwan wata 6n farko shine ko wata 7, in an zai fara shan kunu da sauransu shikenan, nono abin nan abincin ya fi masa amfani fiye da nono. Amma wata 6 na farko shine wanda nono ya fi masa amfani. Shi yasa a ƙasashen Turai wata 6, wata 7 ne ake shayar da yaro sai a yaye shi. To wannan kaga shine kaida. Amma cewa ki fake cewa wai saboda yaron ki ƙarami ne ki je ki zubar da ciki, wannan ba daidai ba ne, baya halatta. Sannan kuma na biyu, cikin da kika zubar, idan har jini zalla kika zubar, to dama baya hana azumi, baya kuma hana sallah, don jini cuta ne. In kuma kin zubar da wani alaman halitta, ba jini ne kawai ba, akwai alama an fara halittan yaro kika barar da shi, to hukuncin mai jinin biki ne. Idan kafin azumin nan kin yi kwana 40 kina zub da jinin kika yi tsarki, shikenan bayan kwana 4 wani jinin ya zo, wannan jini cuta ne, ba zai hana azumi ba. In kuma baki cika kwana 40 ba, misali kwana 30 kika yi jinin na zuba, sannan bayan sai ya ɗauke, bayan kwana 4 kuma ya dawo, to wanda ya dawo ɗin shi ma jinin biki ne, za ki cika ta wannan kwana 40 ne. Saboda mai biki ba ta wuce kwana 40 kamar yadda ya zo a hadisi. Na'am.
Daga ƙarshe akwai wasu mata guda biyu, saboda larura ya sa ba mu zo da sunan ba, suka zo suka musulunta a wurin mata yin nisa sunna. Ɗayar matan ta zo daga Rumde Baru ne, ta musulunta, an ba ta suna, ta zaɓi suna Fatima. Akwai ɗayar kuma ta zo daga Labodo, ita kuma ita ma ta musulunta, ta ɗauki an ba ta suna Aisha. Shine ake so mala ya sa su a cikin addu'a, Allah ya tabbatar da musuluncinsu. Sai kuma masu roƙon addu'a kan mutum ko wanda ya roƙi cewa shi yana shaye-shaye, shi ne kanshi ya rasa yadda za a yi bari, a taimake shi da addu'a. Sannan ko wanda ya rubuta addu'a kuma ɗan shi yana ɗauke-ɗauke, bi ma'ana sata kenan, yana roƙon malam ya taimake shi da addu'a shi ma wannan yaro ya bar sata ɗin.
Wanda suka musulunta Allah ya tabbatar da su akan imanin su, Allah ya ƙara fahimtar da su addinin musulunci, Allah ya sa su cika da imanin su. Wanda suka yi ƙoƙari wajen musulunta su nisa suna, Allah ya saka musu da alkhairi a bisa ƙoƙarin da suke na irin wannan riƙe irin waɗannan waɗanda suka musulunta da kuma kula da tarbiyyarsu har zuwa aurar da su. Bil hakika ba ƙaramin ƙoƙari suke ba, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da gidan aljanna. Wannan mai shaye-shaye da yake neman addu'a, Allah ya kuɓutar da shi daga shaye-shaye, Allah ya sa ya daina, Allah ya kare shi da karewansa. Kuma wanda min ɗanta yake ɗauke-ɗauke, Ubangiji ta Allah ya shirye shi, Allah ya raba shi da ɗauke-ɗauke, Allah ya kare masa imani da tsoron Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.